A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tilawa TV kenan za ta ci gaba da kawo muku wannan karatun littafi na babban malaminmu da ya wallafa, mai suna Duniya Makaranta, rubutawar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto da ke Sokoto a tarayyar Najeriya. Bismillahirrahmanirrahim. Gabatarwa. Yabo da godiya da'iman wa abadan na Allah ne. Salati da sallama su ne na mafiyayin halitta, shugabanmu, shugaban annabawa, annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kalamomi na rubuta su ne domin amfanin kaina da kuma 'yan uwana jama'a al'ummar musulmi, domin wannan rayuwa tana cike da abubuwa na ban al'ajabi da ban tausayi. Ya zama wajibi mu karanta mu al'umma wa'annan ababe domin faɗaka. Na samu ƙwarin gwiwa ne na ci gaba da rubutun wannan hikimomi waɗanda nake zaƙulo su daga Alƙur'ani da hadisai da kuma maganan magabata da malaman ilimi na da da na yanzu. Abin da ya bani ƙwarin gwiwa kuwa shine na'am da masu karatu suka yi da su, abin da ya nuna cewa kamar yadda nake ƙaruwa da su, haka sauran jama'a su ma. Wannan shine kashi na farko, kuma insha Allahu za mu riƙa fitar da su akai-akai har ya inda Allah gwanin sarki ya ba mu iko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, a kashi na farko kenan, sauƙi yana tare da tsanani, mai haƙuri yana cimma daɗi, mai kyauta baya rasawa. Kowa ya ji tsoron Allah, Allah zai yi masa mafita. Manta da damuwa, ka fuskanci rayuwa. Kowa ka gani a duniya akwai abin da ya dame shi. Kashi na biyu, idan za ka yi alkhairi, ka gaggauta shi, ka sirranta shi, sannan kada ka yi gori. Wannan shi ne halin mutanen kirki. Kashi na uku, idan baka iya yin sadaka da abin da aljihunka ya yi ba, sadaka, to ka yi sadaka daga cikin haƙoranka. Murmushi ga fuskar ɗan uwanka shi ma sadaka ne. A nan za mu dakata, sai a cikin rubutu na biyu za mu ci gaba. Don na subscribe domin samun wannan karatu na littafi cikin ikon Allah. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.